Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Domin za ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance dangane da wasu al'amura da suke faruwa masu mahimmanci a ƙasar ta Nijar. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu akan waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura masu mahimmanci da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka magoya bayan shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kodayaushe suna fatan alkhairi. Haka zalika suna bayyana cewa tabbas shugaban ƙasa ne wanda ya kamata a ce kowa ya mara mai baya akan irin ci gaban da yake so ya ci gaba da kawowa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da yadda suke gani yana kawo ayyuka na ci gaba. Haka zalika yana kawo ayyuka waɗanda in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, za ka yi lale marhaban da wannan abu. Duba da irin yadda mutane da yawa suke la'akari da cewa a yanzu haka ya zama gagarumin shugaba wanda mutane da yawa suke yabansa a kodayaushe. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, fatansa ga ƙasar Jamhuriyar Nijar shine tafi kowace ƙasa samun ci gaba, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa kamar baya kishin ƙasar Nijar. To tabbas shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana matuƙar kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma a kodayaushe mafarkinsa shine ya ga cewa ƙasar ta Nijar ta ci gaba. Ba iya mu kaɗai muka bayyana haka ba, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da wanda ma ba ɗan ƙasar Nijar ba ya kula da haka, duba da irin yadda yake ba wa ƙasar Nijar ɗin muhimmanci a kodayaushe, yana aiki tuƙuru. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, da fatan kowa yana lafiya. Ina so a yi min partagen bidiyon ga, a taimaka a yi liking da shi. Alhamdulillah, Abdul Jafar, Abdul Gafar, pardon. Abdul Gafar, ka yi adalci. Ina tsammanin malami kake, ya kamata ka yi adalci. Wannan hujja da ka aje akan Bubakar Mara, kai da kanka san ba hujja bace. Audio ne wanda aka yi tun kahin wannan bawan Allah ya ce baya iya magana da Hausa. Kahin ya ce baya iya magana da Hausa, an yi wannan maganar na cewa an aika mai message, ana jira amsa daga wajen Abdul Gafar, daga wajen Abdul Badi, Alhaji Badi. Wannan shine audiyon ka yi unhwani da shi na cewa hujja akan Abubakar Mara. To, abin da nake so in faɗa maka ka sani, na farko dai, inda baka san wani abu ba.
Shi Abubakar Marafa ba Bahaushe ba ne. Abubakar Marafa Barbare ne. Wannan dattijo Abakola Buzu ne. Kamar yadda ka san waɗannan saurarakin duka gaba ɗayansu kowa da wata, kowa ne wata ƙabila ne. Ka gane wannan. Sannan ina so in faɗa maka magana guda ka jiya. Wai a Nijar, abin da nake son ka fahimta da shi, ba wai Hausawan ke da yawa a Nijar ba. Hausa ita ce adda yawa. Hausa ce adda yawa a Nijar. Yau a Nijar za ka samu jiha, jiha guda ce yalla tak, wadda za ka tsammanin cewa majority kinta duka Hausa na cikin wannan jiha. Ba wai jihar ta Hausa an kai faɗa Hausa da yawa ba, wadda jiha ce wannan jiha majority duka Hausa ne a cikinta, yalla jihar Maradi ce. Idan ka jawo jihar Tillabéri za a ce wannan jiha ta Zabarmawa ce ko? In ka zo jihar Dosso za a ce jihar Zabarmawa ce. Idan ka zo Diffa da Zinder, wa'annan na Bare-bari ne. Idan ka dawo Tawa da Agadez, wa'annan za a ce na Buzaye na. Yalla jihar Maradi ce kawai za a ɗauka cewa yalla Hausawa ce zalla a tsakanta, ko su akwai garwaye, abin da nake ni ka gane kuwa. To a waɗanga jihohi duka babu inda harshen Hausa ba a yin shi. Amma a cikin jihohin gaba akwai inda harshen Zabarmanci ma bai kai ba. Amma babu jihar da harshen Hausa bai kai ba. Amma yalla jiha guda ta aka tsammanin a ce wannan jiha ita ce za a samu Hausawa ne gudanta, jihar Maradi. Don haka ka gane abin da kuke faɗa da shi harshe na Hausa. Harshen Hausa yawa ne gare shi, ba wai Hausawan ke da yawa ba, harshen Hausa ne adda yawa. Kai Bazabarme ne ka ji Hausa, Bahillace ya ji Hausa, Babarbare ya ji Hausa, Buzu ya ji Hausa, Balarabe ya ji Hausa, wani iri ya ji Hausa. Dole ne a haɗu a zo akan Hausa. Shi ne waɗanda ba ku so. Ku bari a gaya muku gaskiyar magana. Abin da ba ku so wannan shi ne. In ka diba aƙalla yanzu a Nijar ina tsammanin wajen ƙabila abin da muke mun kai wajen langa wajen 12 aƙalla a Nijar, in ban ɓace ba, shi si je me trompe pas. Amma a ce an maida wannan harshe na Hausa langue nationale, a samu ƙabila guda kawai su tsaye tak su ce ba su yarda ba. Don Allah, don Annabi, ku diba, ku shiga kuwar kanku, ku auna ku gani, shin wurin gara kuka kiran mutane ku na annan ko ku wasu na annan? Duka waɗancan ƙabiloli 11 duk sun dangana da wannan abin sun yarda, amma ku tak ba ku yarda ba. Suwa dai akwai wata niyya gare ku, suwa abin da kuka kira mutane suna yin nan, suwa ku ne ganin shi. Don haka don Allah don Annabi, 'yan Nijar masu hankali ya kamata ku tsaya ku yi tunani ku gane menene wannan abin ke faɗi. Mu mun san da cewa wata faɗa ce wadda ba wagga ba, wagga ta isko ta ce. Ku diba, ai faɗa faɗa gada ake yi. Ana kahin ko ina a fara cewa ana a région kin Tillabéri ya yi ko ina ta'addanci. Kowa ya san da wannan. Wannan abun shi ya kawo muku wannan abin. Har kuka ganin kamar bari mu fara mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi déstabilisation wannan gwamnatin tun a lokacin gwamnatin tarayya. A 'yan jihar Tillabéri da yawa suna cikin wannan ta'addancin, waɗanda ga cewa za su yi a tada wannan hitina saboda a samu ai déstabilisation kin waccan gwamnati ta tarayya. Abin shine yan makaran maku. Wannan abin shine yan makara a jihar Tillabéri. Tunda an riga wasu shiga sun kaga wuya, ba yadda za su yi su hita. Da haka 'yan uwa, hitina bari aka yi ta kwana. In ta tashi ba san wanda za ta bari ba. Idan ka nemi faɗa in ta faru, to ba san wanda za a yi da shi ba. Da haka mu kiyaye, mu san inda muka hito, mu san kuma inda za mu na. Shine wannan kawai 'yan uwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda mutane a yanzu haka fatan da suke shi ne Allah ya ci gaba da dafawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a kan ayyukan da yake a kodayaushe, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da haka. Haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa za ka yi alfahari da yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine gatan Nijar. Don a yanzu haka idan ba don shi ba, na san cewa da tuni ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaban da take samu da tuni ba ta samu ba, wanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar su ma sun bayyana cewa tabbas da a ce ba shugaban ƙasar Nijar ba ne a kan mulki, to tabbas da yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ta daɗe da ƙara lalacewa.
Fiye da yadda ta lalace a shekarun baya, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar ta Nijar ta fi samun gata kuma ta fi samun ci gaba akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Nijar. Mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani akan irin abubuwan da yake kawowa a ƙasar ta Nijar, da kuma yadda yake kula da talakawan ƙasar Nijar ɗin, da kuma irin yadda yake kawo ci gaba, wanda mutane da yawa suke ganin cewa wannan ci gaba tabbas idan ba shugaban ƙasa tuƙuru ba wanda yake kishin ƙasa, to tabbas ba zai taɓa kawo wannan ci gaban ba. Wasu da yawa a halin yanzu suna bayyana cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu ci gaban da mutane da yawa za su yi alfahari da shi. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu dangane da waɗannan al'amura? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.